Girma shugaba Malam Awal Romo, masu girma, mai girma shugaban majalisar malamai da masu girma limamai da ke wannan guri na nan garin Sokoto da na local government da sauran manya-manyan malama da suka haɗu a wannan guri na local government da garuruwa daban-daban, da masu girma masu wa'azi, hakan nan da mai girma Dr. Tukur Bala Bodinga wanda ya ɗau gudanar da wannan karatu kafin na zo, da sauran mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A da farko da Allah ya mun haƙuri, saboda duk ɗauka na ƙarfe 5 ne, an bani takarda na duba kuma filabiri ya nuna mun ga lokacin na riƙe, amma wallahi duk ɗauka na ƙarfe 5 ne, duk shiri na akan ƙarfe 5, shi yasa nake ta gudu da daga biyar ta kusa. Da Allah a yi mun uzuri. Gaskiya da farko ina muku mika godiya ta ga Allah ta'ala da ya haɗa da ku a wannan lokaci. Haka nan kuma ina mika sannan ina mika godiya ta ta musamman ga wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da take gudanar da wannan bita na tafsiri kafin watan Ramadan, ɗaya daga cikin ayyuka da take yi na taimakon addini da kuma gudanar da da'awa da wa'azi. Allah ya saka musu da alkhairi. A gurguje dai na riga na cinye lokaci na, kuma ana cikin ɓangare na biyu na wannan littafi mai albarka na Malam Ibn Uthaymin wanda ya suna da Usulun fi Tafsir. Muna ana cikin bayani akan tafsiri, dama shine ɓangare na biyu. Ɓangare na farko ulumul Qur'an, alhamdulillah an wuce shi. Ɓangare na biyu shine at-tafsir, kuma ko shi an shiga za a tashi alwajibu alal muslimi fi tafsiril Qur'an, abin da ya wajaba ga musulmi cikin abin da ya shafi tafsirin Alqur'ani mai girma. Mala ya ce alwajibu alal muslimi fi tafsir alquran an yush'ira nafsahu hina yufassiru alquran bi annahu mutarjimun anillahi ta'ala. Wannan shine ke mutum linzami, kaji cewa kana fa fassara maganar Allah ne, kuma duk abin da ka faɗa kana shaidar da Allah cewa haka Allah yake nufi, kuma Allah ya san ba haka yake nufi ba, ka je ka kanka cikin matsala, saboda Allah bai ce ka je ka sa kanka cikin abin da baka sani ba. To wanda yasa duk wanda zai tafsiri kaga dole ya zama cikin taqayyudi. Yace shahidun alaihi bima arada min kalami, kana mai wa Allah shaida cewa haka yake nufi da maganarsa. Fa yakunu mu'azziman li hadhihi shahada khaifan min an yaqula ala Allah bila ilm. Da haka mutum sai ya zama mai girmama wannan shaida. Shaida kake wa Allah ga abin da ya faɗa, to ka girmama, ka ji tsoron kar ka faɗa abin da ba haka Allah yake nufi ba, wanda hakan na iya jan ka fa yaqa'a fi ma harrama Allah, sai mutum ya faɗa cikin abin da Allah ya haramta. Fa yukhza bi dhalika yawm al-qiyamah, sai mutum ya tozarta da cewa yana cikin masu faɗin magana ta ƙarya ga Allah. Sai ya kawo mana inda Allah yake cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam ka ce da su kawai abin da Allah ya haramta shine ma'ana inna ma, kun ga inna ma takaita zance kawai, kaman kai ka ce babu abin da Allah ya haramta sai waɗannan. Inna ma harrama rabbi al-fawahisha, kawai abin da Ubangiji na haramta shine alfasha, ma zahara minha wa ma batan, abin da ya bayyana daga gare ta da abin da ya buya, wal ithma da sabo na daga cikin abin da Ubangiji na haramta, wal baghya da zalunci na daga cikin abin da Ubangiji na haramta, bi ghairi al haqqi, ba tare da gaskiya haƙi ba, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Haka nan daga cikin abin da ya haramta shine ku yi wa Allah tarayya da wani abu, abin da Allah bai saukar da wata hujja a kai ba. Sannan na ƙarshe shine wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, shine mahallin shahid. Haka nan daga cikin abin da Allah ya haramta ku faɗi ga Allah abin da ba ku sani ba. Ga ayar da malam ya cirato a kanta ya faɗi hukuncin, kun lura can da ya ce fa yaqa fi ma harrama Allah fa yukhza bi zalika, sai ya samu tozarta a sanadiyar haka. To ga abin da Allah yake cewa wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Wannan shine tozarta. Allah ce ranar alkiyama za ga waɗanda suka yi ƙarya ga Allah fuskokinsu na baƙaƙe. Ya ce a laisa fi jahannama maswal lil mutakabbirin, kuma ashe ba wutar jahannama bace, ashe ba cikin wutar jahannama makoma yake ga masu girman kai ba. To kaga wannan tambaya ce ta tabbatarwa ta gare. Wannan shine abin da malai ya kawo mana. Wannan ya isa ya nuna mana muhimmancin tafsiri da kuma ɗaukan taka tsantsan gurin tafsiri. Sai abu na gaba shine almarji'u fi tafsir. Menene marji'i? Ina ake ɗaukan tafsiri? Galibi inda ake samun matsala da nan ba ka sa kowane ɗan bid'a, babu ɗan bid'a da za ka samu face sai ka na kafa hujja da alƙur'ani. Dan mu'tazilawa waɗanda suke kafawa da ƙwaƙwalwa su ce ai ƙur'ani suna da aya.
Haka nan waɗanda ƙadariya masu kore ƙaddara su ce suna da hujja Ƙur'ani. Hatta kawarijawa masu kashe mutane, su kashe musulmai, su kashe su a masallatai a ko'ina, in ka taɓa su za su ce suna da hujja. Mai ce hujjar? Alƙur'ani. Kai har maulidi na taɓa jin wani alkafa hujja da aya ta Alƙur'ani akan maulidi, yana cewa Allah ya ce wa kullum da qussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Da haka tunda ana karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin annabawa da yake saukantar masa da zuciya, to su ma a maulidi abin da suke yi kenan. Da haka ga ayar maulidi. To da haka duk irin wannan ina gizo ke saƙa, ma'ana ina fassara, wa ya fassara? In dan dai kai ka fassara abin ka ce, to dama naka ne, kai ke da abinka, kuma kai ka ɗauko ayar Qur'ani ka fassara ta yadda kake so, kaga shikenan. To duk masu kafa hujja da, amma in aka ɗauki mataki na tafsiri, ina ka samo tafsirin nan? Annabi ne ya fassara, wani sahabi ne ya fassara, wani tabi'i ne ya fassara, ko fassara ka ce? To idan fassara sa ce, ƙyale masa a masa, ka ce kawo maka ta asali ta Qur'ani da hadisi. In ya ce ai kaza ga aya ce, to mun ji ka kawo aya, ina fassara aya, wa ya fassara? To ana ake samu. Idan ba a san wannan ba, to duk wata matsala da kuke gani dan bid'a ya kawo, babu dan bid'ar da bai da aya, babu dan bid'ar da bai da hadisi. To amma matsalar wa ya fassara? Yace na farko, yurja'u fi tafsiril qur'ani ila ma ya'ti, gurin fassara alqur'ani ga madogara. Na ɗaya, kalamullahi ta'ala, a koma ga maganar Allah. Allah shi ya saukar da littafinsa kuma shi ya saukar da fassara. Yace fa yufassaru alqur'anu bil qur'an, sai qur'ani ya fassara alqur'ani. La'anna Allah ta'ala huwa alladhi anzala, saboda Allah shi ya saukar da shi, wa huwa a'lamu bima arada, kuma shi yafi kowa sanin abin da yake nufi da qur'aninsa. Da haka idan Allah ya ce kaza, sai ka tsinto wata fassara a can. Allah ya ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin, annabi Adam ya sami wasu kalmomi daga Ubangiji. Menene waɗannan kalmomin? Sai a suratul Araf Allah ya ce qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ga wannan tace fassara. Allah ya ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Su wai an'amta alaihim? Sai ya ce Allah ya ce man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ya ce minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. To kaga wannan shine fassarar alqur'ani da alqur'ani. Yace qauluhu ta'ala, ga misalin fassarar alqur'ani da alqur'ani. Ala, ku saurara, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Lalle waliyan Allah babu tsoro a gare su, shine haufi. Haufi suna cewa cikin abin da zaka fuskanta, ma'ana cikin abin da za su fuskanta na al'amuran lahira da kwanciyar kabari, ba su da tsoro. Wala hum yahzanuna, kuma su ba sa bakin ciki. Shi kuma bakin ciki ana yin shi ne ga abin da ya riga ya wuce. Kana takaici da bakin ciki ga wani abin alkhairi da ya wuce ka, to shi ke jawo. To Allah ya ce su awliya'ullahi, waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga yanzu mun ji sakamakon waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. To su waye waliyan Allah? Wani dan wani jikan wani jikan wani, ko a wanda kowa iya daura rawani, ko a wanda ya fi kowa iya cewa mutane ina da karama? Waye wali? Sai Allah ya faɗa da kansa. Kaga shi kenan gan magana. Yace allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma suka fi kowa tsoron Allah. Kaga waɗannan su ne mu'minai, imani da tsoron Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah. Ashe kenan cikin mutane wanda ya fi kowa tsoron Allah, wanda ya fi kowa koyi da mafi tsoron Allah. Kaga wanda ya fi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa tsoron. Ashe kaga mutum yana da karama, ya ce shi waliyi ne, amma kuma fa babu tsoron Allah, bai kiyaye dokokin Allah, bai tsare dokar Allah, bai bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, to kaga wannan ba shi ake nufi waliyi ba. Waliyan da Allah yake nufi ya fassara. Yace to faqad fassara awliya Allah bi qawlihi fil ayati allati taliha, ayati take bai da ita ta fassara awliya Allah su ne alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wannan da yake nan. Sai abu na biyu, Allah ya ce was sama'i wat tariq wa ma adraka mat tariq an najmu thaqib. Allah ya ce yana rantsuwa da sama ma'abociyar tauraro. Wa ma adraka mat tariq, asalin tariq mai kwankwasawa. Me ake nufi? Me ya sanar da kai me ake nufi da tariq a nan? Sai Allah ya ce annajm, tauraro, athaqib, mai hudawa da haskensa, ma'ana mai haske, shine at-tariq. Kaga Allah ya ce at-tariq kuma ya fassara mana me yake nufi da at-tariq. Haka nan Allah ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa bayan haka. An gane, ma'ana bayan halittar sama. Allah ya ce kula innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn.
Da wannan malamai suka ce ƙasa aka fara halitta kafin sama. Allah ya fara halittar sama saboda ya ce a suratul Fussilat: qul innakum takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn, menene, wa zalika wa taj'aluna lahu andada, zalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'a. Sai ya ce thumma stawa ila samai wa hiya dukhan. Kun ga an halicci sama bayan halittar ƙasa. To nan da Allah ya ce wal arda ba'da zalika, ba'da zalika ana nufin bayan halittar sama. Saboda a wannan ayar Allah ya ce antum ashaddu khalqan am sama, kaga mace sama an gane banaha, rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Duk bayan Allah ya yi wa sama waɗannan sai ya ce wal arda ba'da zalika daha. Kaga kenan dahau da Allah ya yi wa ƙasa bayan halittar sama. Kenan halicci sama ƙasa, sai ya halicci sama, sannan ya zo yawa arda daha. Me ake nufi da daha? Haɗin asalin daha shine dunkula abu, mai da abu kaman kwai shine daha. To amma me ake nufi da shi a nan? Sai Allah ya ce ma'anar da haha shine akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsa. To waɗannan su ne abubuwan da suka auku bayan halittar sama. To kaga wannan fassarar Qur'ani da Al-Qur'ani yake ce faqad fassara da haha bi qawli fil ayatayn ba'daha, ya fassara ayoyi da ke biye da ita inda yake cewa akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsa. Wannan shine abu na farko, fassara Alqur'ani da Alqur'ani. Ga misalai ya kawo. Sai abu na biyu, mataki na biyu na fassara Alqur'ani shine kalamun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa yufassaru alqur'anu bis sunna, sai ya fassara alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muballighun anillahi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam shike ba da bayani game da Allah, shike cewa ga abin da Allah yake nufi da Qur'ani. Fa huwa a'lamun nasi bi muradillahi ta'ala, shi yafi kowa fahimtar manufar Allah da ayoyinsa na Alqur'ani. Yace ga misali, Allah ya ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada, ga waɗanda suka kyautata, su ne ahsan, waɗanda suka kyautata wurin aiki. Allah ya ce suna da alhusna, suna da kyakkyawa, ita ce alhusna, kuma suna da ƙari. Kaga na ce kyakkyawa da kuma ƙari, mece ce kyakkyawar kuma menene ƙari akan kyakkyawa? Kaga dole ana buƙatar fassarar su. Yace faqad fassara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ziyadata bin nazari ila wajhi Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarin da ake nufi shine kallo zuwa ga fuskar Allah ta'ala. Allah ya sa muna da rabo. Yace fi ma rawahu Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim sarihan min hadisi Abi Musa, ya zo ƙarara cikin hadisin Abu Musa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhusna ita ce ziyawa wa ziyada shine an-nazaru ila wajhi Allah ta'ala. Wa Ubay bin Ka'ab wa rawahu Ibn Jarir min hadisi Ka'ab bin Ujra. Haka ne Ibn Jarir ya sake rawaito hadisin ta wani sahabi daban kuma bayan waɗancan sahabai da aka rawaito da gare su, su ne hadi Abu Musa da Ubay bin Ka'ab. Sannan Ibn Jarir kuma ya rawaito ta hanyar wani sahabi shine Ka'ab bin Ujra. Haka ne ya zo a Sahih Muslim ta hanyar Suhaib bin Sinan an Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisin qala fihi fayakshifu al-hijab, sai Allah ya yaye shamaki, hijabuhun nur, shamaki da ke a tsakanin bayi da Allah da kallon Allah shine annur, wani shamaki ne na haske da Allah ya sanya. Yace sai Allah ya yaye wannan hijabin, sai bayan Allah su ga Allah. Allah ya sa muna daga cikin su. Yace fa ma u'tu shay'an ahabba ilaihim min an-nazari ila rabbihim azza wa jalla, babu wani ni'ima da za a musu su ji daɗinta da ta kai ni'imar kallo zuwa ga fuskar Allah ta'ala. Allah ya ba mu. Summa tala hadhihi al-aya, sai annabi ya fassara wa karanta wannan ayar lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Kun ga tabbata cewa wannan shine fassara aya. Saboda me? Saboda an rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbata cewa mu'minai za su ga Allah ranar alkiyama. Allah ya sa muna daga cikin su. To irin wannan yan bid'a suke korewa. Akwai mu'tazila suka ce sam sam ba a ganin Allah. Bayan kun ga fassara manzo Allah, to kuma yanzu fassara manzo Allah za mu ɗauka ko maganar mu'tazilawa? To da haka wannan ya nuna muhimmancin komawa ga hadisi. Haka nan ga wani misali na fassara hadisi ga Alqur'ani. Allah ta'ala yana cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku musu tanadin abin da kuka iya na ƙarfi. Ya zama na ko kafirai tanadin ƙarfi, me ake nufi da ƙarfi? Ƙarfi na gina jiki, ko ƙarfi na tanadin dawaki, ko ƙarfi na tanadin takuba, ko menene ƙarfi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara, ya ce ala innal quwwata ar-rami, ala innal quwwata ar-rami. Faqad fassara nabi sallallahu alaihi wasallam al-quwwata bir-rami.
Cewa harbi shine ƙarfi. Sai ga mu'jizan manzo, a yanzu babu abin da ake dogaro da shi, ake tinƙaho da shi gurin yaƙi kamar harbi. Idan aka fi ku iya harbi, to an gama da ku. Shi yasa duk yadda kuke da makamai, duk makaman da kuka tara a ƙasa na dabbobi, na tankunan yaƙi, idan aka fi ku ana iya haurawa ta sama a harbo muku, shi kenan sai a ragargaza, an gama da ku. Ko kuna iya harbawa amma harbin ku bai iya kaiwa nasu, su kuma suna iya harbawa nasu ya zo, kaga sun gama da ku. Ko suna da jiragen da in sun harbo ba ku iya kakkaɓo su, kaga sun gama da ku. Ko suna da rokokin da in sun harba ba ku iya kakkaɓo su, sun gama da ku. To da kun ga yaƙi shine harbi. Shi na Annabi ya ce ala innal quwwata arrabi. Wannan fassara Qur'ani daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai fassara mataki na uku shine kalamu sahabati radwanullahi alaihi. Maganar sahabbai da Allah tabbata a gare su madogara ce gurin fassara alqur'ani. A ce ga fassara da aka samu daga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, ga fassara da aka samu daga wasu daban, to kaga baka kwatanta fassarar sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam da fassarar wani wanda ba sahabi ba. Yace la siyama zawul ilmi minhum, musamman ma ma'abota ilimi daga cikin su, wal inayatu bit tafsir, da waɗanda suka himmatu da tafsiri. Li'anna alqur'ana nazala bi lugati. Wannan abin da zai kawo mana hikima da ta sa ake dogaro ga tafsirin sahabbai. Na ɗaya, alqur'ani ya sauka da harshen su Larabci da yake. Na biyu, wa fi asrihim, a zamanin su. Kaga abin da ya auku a zamanin ka kafi wanda zai zo daga baya fahimtar abu, saboda kai ra'ayin aini ka gani, shi ko labari ya isa gare shi. Wannan na biyu, wali annahum ba'da al-anbiya'i asdaqun nas fi talab al-haqq. Sannan kuma da darajar da suke da ita, wannan shine siffa ta uku da ta sa tafsirin sahabbai ya fi kowanne, saboda bayan annabawa, an ka cire annabawa, to a dukkan halittu babu kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi gurin gaskiya, gurin neman gaskiya da kuma tsayuwa gurin neman gaskiya. Wa aslamuhum min al-ahwa'i, kuma baka samun wanda suka bi dukkan talikai kuɓuta daga san zuciya. Bayan ka cire annabawa sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa atharuhum min al-mukhalafa, kuma su suka fi kowa, an ka cire annabawa, su suka fi kowa nisanta saɓani, allati tahulu bainal mar'i wa bainat tawfiqi lis-sawa, wacce ita ke zamantowa garkuwa, shine tahulu tsakanin mutum da kuma fahimtar abin da ke sawaba. To duk waɗannan quality na sahabbai yasa tafsirin su yake sama sama. Wani zalika amsalatun kasiratan jiddan, suna da misalai da yawa inda aka samu sahabbai suka fassara alqur'ani. Daga cikin da Allah ke cewa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa, ci gaban ayan falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kaga aya ta zo a cikin da Allah ke bayanin alola, in kuntum marda, an kuna cikin rashin lafiya ta inda ba za ku iya taɓa ruwa ba, aw ala safarin, ko kuna halin tafiya ba a samu ruwa ba. Abin da yasa aka ambaci tafiya, saboda tafiya alama ce ta rashin samun ruwa, amma ita tafiya a karan kanta ba hujja bace ta ai taimama. Kamar yadda tafiya a karan kanta hujja ce ta ka aje azumi. Kana so ka yi tafiya, in ka so ka aje azumi za ka tafi Abuja, ana iya ɗauko ka ɗaki mai AC, cikin mota mai AC, a kai ka hall ɗin airport mai AC, ka shiga jirgi cikin AC, a sauka Abuja cikin AC, amma duk ka so ka aje azumi, saboda an jingina ajiye azumi da tafiya ba. Nan da aka ce in kuntum ala safarin, saboda tafiya alama ce ta a rasa ruwa. To da haka idan kuna halin tafiya kuka rasa ruwa, aw ja ahadun minkum min al-ga'id, ko ɗayan daga cikin ku ya zo daga bayan gida, shine ga'id, ya je yayi bayan gida. Aw lamastumun nisaa, ko kuka taba mata, kaga lamasa tabawa. Falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba. Allah ya ce to fa tayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama ga turbaya mai tsarki. Abinda malam ke so ya fassara mana nan shine fassara aula mastumun nisa. Me ake nufi da aula mastumun nisa tunda na masa tabawa? To ga fassara, ya ce faqad saha an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu fassara al-mulamasa bil jima'. Ibn Abbas rawaito ya ce da aka ce aula mastumun nisa ana nufin idan kuka taki mata na jima'i, ba ana nufin ka taba fatan jikin mace ba. Idan ka taɓa fatan jikin mace ba, wannan ayar ba shi ta yi magana kai ba. Da haka za a tafi neman hukuncinsa, sai a tafi can hadisan da suka yi magana in ka taɓa mace alwalarka na walwarewa ko ba ta walwarewa, wannan wani babi ne daban a fiƙo. Amma dai a nan da aka ce aula mastumun nisa, abin da ake nufi shine mujama'a. Ina aka samo? Daga sahabi. Kaga tafsiri ne madogara. Sai abu na huɗu, ma ya ce kalamu tabi'in, maganar tabi'ai.
Alladhina i'tanaw bi akhdhi tafsiri an sahabati radiyallahu anhu, waɗanda suka himmatu da ɗaukan tafsiri daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace su ma ga nasu quality, li'anna tabi'ina khairan nasi ba'da sahaba, saboda tabi'ai su ne mafi alkhairin mutane bayan sahabbai. Annabi ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum. Kaga daga sahabbai sai suwa? Sai tabi'ai. Kaga quality su ya nuna suke da daraja ta biyu, daga sahabbai sai su. Walam takun al-lughatu al-arabiyyatu tagafu fala yakunu qawli ba'dihim hujjatan ala ba'd. Idan suka yi saɓani, to kaulin wasu bai zamantowa hujja a kaulin wasu. Wannan ya ƙunshi sahabbai, ya ƙunshi tabi'ai. Da aka ce ana ɗaukan fassarar sahabbai, idan aka samu fassara daga sahabi guda kuma dukkan sahabbai ba wanda ya ja da shi, sai a ɗauka tamkar sahabbai sun ittifaqi. Amma idan aka samu wannan sahabi ya ce kaza, wani sahabi kuma ya faɗi kalma sa fassara saɓanin ta wannan, to a nan sai an bincika, sai an sake komawa kuma a duk wasu dalilai daga waje ko wasu ayoyi ko wasu hadisai da sauransu da za a gina, sai a rinjayar da wata akan wata. Amma ba cewa ai tunda sahabi wani ya ce shikenan an gama magana. A'a, da wani sahabi ne shi ma wani sahabi ne, ta yi magana da wani sahabi ya faɗa ita ce daidai, ta yi wanda wancan ya faɗa ita ce daidai in sun yi saɓani. Haka nan al'amari yake ga tabi'ai. Idan tabi'ai sun yi ittifaqi, tabi'i ya faɗi magana kuma duk cikin tabi'ai ba wanda ya tanka ya ce ba haka ba ne, shikenan sai a ɗauka kamar dukkan tabi'ai sun yi ittifaqi akan wannan fasara. Amma idan aka samu wani tabi'i ya faɗa, wani tabi'i ya ja, to a nan sai a ce sun yi saɓani, sai a nemo wasu dalilai kuma wanda zai rinjayar da wani ƙauli daga cikin waɗannan ƙaulai guda biyu da ke cin karo da juna. To shine Malam Ibn Taymiyyah yake cewa idza ajma'u ya'ni at-tabi'ina ala shay'in, haka ne ko? Idza ajma'u ya'ni at-tabi'ina ala shay, idan suka ittifaqi akan abu, fala yurtaba fi kaunihi hujja. Kaga babu shakku cewa hujja ne, saboda tabi'ai gaba ɗaya su ittifaqi akan fasara. Fa in ikhtalafu, amma idan suka saba, fala yakunu qawli ba'dihim hujjatan ala ba'd, qawlin wannan su bai zama to hujja akan wani, wala alaman ba'di bai zama to hujja akan wani cikin su, kuma bai zama to hujja akan waɗanda suka zo bayan su. Wa yurja'u fi dhalika ila lughati alquran, a nan sai a koma ga harshen Qur'ani wa sunna aw umumu lughati arab aw aqwali sahaba, sai a koma wasu dalilai daban da za a samu a rinjayar da wani akan wani idan sun yi saɓani. Yace wa qala aidan, yana cewa kuma shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, domin ya nuna mana muhimmancin tafsirin tabi'ai, ya ce man adala an madhahibi sahabati wat tabi'in wa tafsirihim ila ma yukhalifu dhalika kana mukhti'an fi dhalik bal mubtadi'an. Yace duk wanda ya kauce, shine adala, adala kaucewa, wanda ya kauce daga mazhabar sahabbai da mazhabar tabi'ai wa tafsirihim, ya kauce wa tafsirinsu, ila ma yukhalifu zalika, zuwa ga abin da ke sabawa haka, kamar tafsirin kawarij. Kawai za su samu aya inda Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya ce duk wanda ya aikata laifi, laifinsa ya kewaye shi, to wannan su ne ƴan wuta kuma hum fiha khaliduna. Shikenan sai suka ce mun samu aya. Da wani mumini da yayi sako guda to ya kafirta, da ka yi sako guda ka kafirta, ko ana tuhumarka da wani sako ka zama kafiri. Kuma Allah ya ce wa qatilul mushrikina kafatan qatilul ladina yalunakum minal kuffari. To ga sanan an ce ka ya gida kusa da ku da kufa, dan zaka tafi yaƙin wani kafiri ba ga ka da shi a gida, sai mutum ya tafi ya kashe ubansa, kamar da kuke ko hakin harkar Boko Haram, za ga mutum ya je kashe mahaifinsa, wai mahaifinsa baya kan tafarkin Allah. Duk ina suka samu tafarkin Allah? Ta wannan fassara. Sai su kawo Qur'ani a fassara musu ita bisa ga fassarar da ake so, sai a gina hukunci akan fassara kuma shikenan sai a ce a kashe kowa da kowa, duk wanda bai tare da su ya zama kafiri. Ya ce to duk wanda ya fassara alkur'ani bisa ga sabanin fassarar sahabbai da sabanin fassarar tabi'ai, ya ce faqad ina yake, ya ce kana mukhti'an fi zalika, ya zama to mai kuskure a haka. Ya ce kai ba ma mai kuskure ba, ya zama mubtadi'i, ya zama dan bid'a, saboda wannan ita ce babban bid'a, ka kage abin da babu shi. Ya ce wa in kana mujtahidan maghfuran lahu khata'u, ko da a ce mujtahidi ne, malami ne kwararre gogagge a harshen Larabci, kamar ya fassara fassara sabanin yadda sahabbai suka fassara, to a nan sai a bar masa fassararsa. Ya ce sun maƙala, sai ya ce faman khalafa qawlahum, wanda ya saba wa faɗin sahabbai da tabi'ai, wa fassara alqur'ana bi khilafi tafsiri, mai fassara qur'ani da sabanin tafsirin su, faqad akhta'a fi dalili wal madluli, yayi kuskure gurin dalili da kuma abin da aka kafa ma dalili. Da aka yi kuskure gurin fassarar Da kuma hukuncin da ya ɗauka daga wannan fassara. Sai abu na gaba na biyar, ma tattadhihi al-kalimat min al-ma'ani ash-shar'iyya aw al-lughawiyya. Ana fassara alqur'ani ne da abin da ma'anoni suka kunsa. An gane ko? Abin da ma'anoni suka kunsa na daga siyaki, kamar yadda Allah ke cewa inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Mun sauka maka da alqur'ani domin kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya bisa ga abin da Allah ya nuna maka. Haka mai Allah ya nuna maka kalmomin alqur'ani. Ka san inna inna, ka san qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Kaga abu ne wanda yake karara, ka san hukunci. Haka nan Allah ya ce azaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Shikenan abin da Allah ya ce mi'ata jalda. Kaga wani bai iya zuwa fasara ce ai mi'ata jalda nan ana nufin ayi da yawa, ai ana nufin taksiri, yawaitawa. Kaga ba a ɗaukar wannan, saboda mai harshe ne na larabci sananne, kuma haka yake a shari'a, an ce mi'a mi'a din ake nufi 100. To kaga irin wannan shine ma da ya kawo mana, shine abu na biyar. Haka nan Allah yana cewa inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun sanya shi alqur'ani balarabe bisa ga harshen larabci, kalmominsa na larabci, jerinsa na larabci, domin ku zamanto masu hankali. Haka ne cewa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba mu taba aikewa da annabi ba da manzo ba face cikin harshen mutanensa domin ya musu bayani. Kaga yana musu bayani, ma'ana sun san harshen, kuma bayanin da yake musu yana da alaka da harshen nan da suka sani. To shi yasa wannan ake ɗaukan lafazi daga ta'abiri na alqur'ani da kalmomi na alqur'ani. Yace misalu makhtalafa, haka ne ko? Fa in ikhtalafa al-ma'na ash-shar'i wal lughawi, idan ka samu saɓani ga ma'ana ta shari'a da ma'ana ta lugha. Akwai abin da ke da ma'ana ta lugha da shari'a ta zo sai ta ɗauke shi daga wannan ma'ana sai ta bashi wata ma'ana, kamar as-sala. Kaga as-sala, asalin sala addu'a, idan mutum ya yi addu'a sai a ce yayi sallah. To amma sai shari'a da ta zo sai ta ɗauki wannan kalmar sai ta yi amfani da ita da sallan nan da muke, sai aka sa mata suna sallah daga sunan addu'a. Ya ce to idan aka samu sallah ta zo alƙur'ani, cewa za mu yi addu'a ake nufi ko cewa za mu yi irin wannan sallah da muke nufi? Kaga shi ne bayanin da zai mana. Haka nan azzaka, asalin azzaka tsarki, tsarki shine zaka. Sai shari'a ta ɗauko wannan kalmar take amfani da ita ga abin da ake nufi da zakka, wannan dukiya da ake bayarwa. To kaga idan qur'ani ya zo da kalmar zakka, za mu ɗauka ta tsarkakewa ce ko za mu ɗauka ta wannan dukiya da ake bayarwa? To kaga nan shine in an yi saɓani, wani lokaci akan samu saɓani tsakanin ma'ana allugawi, ma'anarta na lugga na harshe na asali, da kuma ma'anar da shari'a ta ɗauka take amfani da ita. To shine bayanin da malam zai mana, ya ce fa in iktalafat ma'ana shar'i wal lughawi, idan aka samu saɓani tsakanin ma'ana ta shari'a ko ta lugha, to ukhidha bima yaqtadihi shar'i, sai a ɗauka da abin da ma'anar shari'a take nufi. An samu sallah alqur'ani, Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka. Shin aqimus salata ana nufin mu tsaye da addu'a ko mu tsaye da sallah da muke tsayarwa? Kaga da an samu saɓani, wani ce a ana nufin a tsaye da addu'a, ana nufin kawai Allah na mana wani mu tafi mu tsaye da addu'a, mu ta addu'a. Wani ce ana nufin a yi sallah. To wanne za a ɗauka? Shine malam ya ce a nan ukhidha bima yaqtadihi shar'i, a nan sai mu ɗauka da wanda shari'a take nufi. Yace li anna alqur'ana nazala li bayani shari'i, saboda qur'ani dama ya sauka ne dan ya mana bayanin me shari'a. Yace la li bayanin lugha, bai san kuma ne ya ga mana ka'idojin larabci, ya zo ne mana bayanin shari'a da dokokin Allah. Yace illa an yakuna hunaka dalilu, sai dai fa an samu wani dalili ya tarajjahu bihi al-ma'na al-lughawi, wanda ma'anan nan ta lugha za ta rinjaya, to fa yu'kazu bihi, sai a ɗauka da shi. An fahimta ko? Misalin sa kamar Qur'an da Allah ya ce inna anzalna ilayka wa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Kaga qur'anan ana nufin me? Qur'ani da muke karanta. Duk inda Allah ya ce Qur'an yana nufin wannan littafi nasa da ya saukar. Duk da cewa asalin kalmar a larabci daga qara'a ya qara'u qira'atan wa qur'ana, da ka kira qur'anan daidai yake da kace qira'atan, kace qara'atu qira'atan ko qara'atu qur'anan, kana nufin na yi karatu. To amma da yake qur'ani ya ɗauke wannan ma'ana zuwa wata ma'ana daban, sai aka rinjayar da ma'anar nan ta alqur'ani. Da an ce qur'ani to ana nufin littafin Allah. Sai an samu dalili kamar yadda ya zo a suratul qiyama, Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Kaga an ce qur'anahu, a nan ana nufin karatunsa.
Ba ana nufin Qur'anin sa ba, saboda haɗin tana koma ga Qur'ani. Idan aka ɗauka Qur'ani sai zama yana jam'a huwa Qur'ana Qur'ani, kaga sai ma'anar ta jirkice. To kaga na samu dalili. To shi da abin da malam zai kawo nan, ya ce misalu makhtalafa fihi al-ma'ana, yani ga misalin da aka samu saɓani biyu suka ci karo, ga ma'anar lugawi ga ma'anar shari'i. Wa qaddima shari'i, sai aka rinjayar da ma'anar shari'a. Qawluhu ta'ala, inda Allah ke faɗa a suratul munafiqun, a fil munafiqin, cikin labarin munafiqai a suratul tauba. Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kada kai sallah ga ɗayansu idan ya mutu har abada. Shin wannan ayar ana nufin kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah, ko kada manzon Allah ya musu addu'a? Saboda sallah a shari'ance sallah, a larabce addu'a. To me ake nufi? Fassara kada ka musu addu'a ko kada ka musu sallah. Malam ya ce a nan gurin fassalatu fil lugha addu'a, ita dai sallah a larabce addu'a. Wa fi shar'i huna al-wuqufu 'ala al-mayyit lid-du'a, a shari'a kuma a nan tana nufin tsayuwa akan mamaci domin yi masa addu'a, bi sifatin makhsusa, cikin wata siffa ke bantacciya da aka rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mamata sallah da ita. Yace a nan fa yuqaddamu al-ma'na shari'a, a nan sai aka rinjayar da ma'ana ta shari'a, sai aka ce ana nufin kada ka tsaya yi musu sallar gawa, ba kar ka yi musu addu'a ba, kar ka yi musu sallar gawa. Me yasa aka rinjayar da wannan ma'ana? Yace fa yuqaddamu al-ma'na shari'i li'annahu al-maqsud lil mutakallim al-ma'hud lil mukhatab, saboda shine manufan mai magana, kuma shine abin da wanda ake wa magana ya saba. Duk wanda yake jin Alqur'ani ya san da an ce sallah ana nufin sallah nan da kake ne, ba kasafai za a ce sallah ya ce ana nufin addu'a ba, sai an samu dalili. Yace to da haka wa amma man'u du'a ilahum, amma hana addu'a gare su shi kuma ya ce alal itla wajhi al-itlaq fa min dalilin akhar, shi kuma cewa kar ka musu addu'a to wani dalili ba wannan ba, amma wannan dai ana nufin kar ka yi musu sallah. To wannan da yake ne ce wa misalu maktalafa fihi al-ma'na, yani misalin da ma'anonin biyun kuma suka ci karo, wa qaddima fihi al-lughawi, sai aka gabatar da ma'ana ta lugha. Mun ce ba a gabatar da ma'ana ta lugha sai idan akwai dalili, kamar can da muka kawo fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu. Yace gashi, ya ce inda Allah yake cewa khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi sadaka daga dukiyarsu, sadaka ita ce zakka. Tudahhiruhum, ka tsarkake su, wa tuzakkihim biha, da tadhiri da tazkiya suna da kusan ma'ana ɗaya, bambancin su kaɗan ne, cewa ka tsarkake su, don haka an ka karɓo zakka da gare su to za ka tsarkake su da wannan zakka. Wa salli alaihim, wannan shine mahallin shahi, kai sallah a kansu. Wace irin sallah? Kaga ma'anar faɗa ya karɓa ya kabbara ce to tsaya a tsaye ka ba da zakka, Allahu akbar, kaga ba kake ba, kaga kenan salli alaihi ba salatin shari'a ba. Kaga an samu wasu dalilai da suka nuna ba ita ake nufi ba. Yace kuma ga ba wani hadisi karara, ya ce fal murad bi salati huna addu'a, wa bi dalili ma rawahu Muslim, dalilin abin da Imam Muslim ya rawaito a littafin sa Sahihu Muslim daga Abdullahi bin Abi Aufa, sahabi daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza utiya bi sadaqati qaumin salla alaihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam kasance da aka zo masa da sadaka zakkar wasu mutane sai ya masa sallah. Wace irin sallah? Addu'a. Yace fa atahu abi bi sadaka, sai shi ɗaya wanda yake ba da labarin ce sai babana ya zo da tashi sadaka. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ya Allah ka yi tsira akan ali Abi Aufa. Kaga addu'a ne, ba sallah ya ce Allahu akbar ba, kaga ya faɗi irin sallar da Annabi yake, Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Yace wa amsilatu mattafaqa fihi al-ma'nayan ash-shar'i wal lughawi kaseer, amma misalan inda ma'anar shari'a da ma'anar lugha suka zo suka haɗe to suna da yawa, kamar sama, da inda Allah ya ce as-sama, a larabci haka take, haka nan ma a Qur'ani haka yake. A larabci sama tana ɗaukar ma'ana biyu, duk abin da ya sama da kai ya zama sama, kaga nan sai ya zama sama, ginshiƙin nan sama ne. Abu na biyu shine ginin sama, shi ma sama. To da haka haka yake a larabci suna amfani da kalmar sama ko abin da ya sama da kai ko ginin sama. Haka nan Alƙur'ani ya ce was sama'a banainaha bi aidin, kaga tunda an ce sama'a banainaha mun gina ta, kaga gini ya nuna wancan sama ginanniya, an gane. Haka ne cewa anzalna minas sama'i ma'an, muka saukar da ruwa daga sama, kaga ba daga can sama wancan ginanniya ba, ana nufin daga sama abin da ya sama da domin ruwan yana sauka daga girgije.
An gane ko? Alam tara anna Allaha yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi. Shi girgijen kaga ruwa daga girgije yake sauka, amma wani gurin Allah ya ce na sauka daga sama, saboda duk abin da ya sama da kai ya zama sama. To haka yake a larabci, haka yake a alqur'ani. Wal arda, ƙasa, haka take a larabci, haka take a alqur'ani. Haka nan wasidqu, gaskiya, wal kadhibu, ƙarya, wal hajar, na dutse, wal insan, dan adam, duk haka yake a larabci kuma haka yake a shari'a. Da haka duk in sun zo ba su da matsala. Sai al-iktilafu al-waridu fi tafsir al-ma'thur, saɓani da ake samu a cikin tafsirul ma'thur. Idan ce tafsirul ma'thur shine tafsiri da aka rawaito, an gane, sun haɗe gaba ɗaya, sawa wanda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda aka rawaito daga sahabbai, da wanda aka rawaito daga tabi'ai. Wannan shi ake kira al-ma'thuru, wanda aka samo shi na athar, domin asar yana shiga cikin maganganun manzo da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai. To da haka tafsiru bil ma'sur, wanda aka samu na sahabbai kuma wanda muka ce shine abun dogaro. To malam zai gaya mana akan samu saɓani, irin nau'in sabanin da ake samu ga irin wannan tafsiri. Yace al-ikhtilafu al-warid fi tafsir al-ma'thur ala thalathati aqsam. Duk wanda bai san wannan ba sai ya shiga cikin ruɗu mai yawa. Sabanin da ake samu ga tafsirin bil ma'thur, sawa wanda aka rawaito daga sahabbai ko daga tabi'ai ko daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana ɗayan uku ne. Na farko, al-ikhtilafu fil lafzi faqat duna al-ma'na, saɓani a lafzance kawai, amma a ma'ana bai da matsala. Yace fa hadha la ta'sira lahu fi ma'na al-aya, wannan bai da wani tasiri ga ma'anar aya. Ba a cewa wannan ya fassara da sabanin abin da wannan ya fassara, a'a, wannan lafazin da ya kawo daban, lafazin da wancan ya kawo daban, amma duka suna komawa ga abu guda. To kaga wannan ba saɓani ba. Yace ga misalin sa, qawluhu ta'ala: wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Qada, zartarwa, Ubangijinka ya zartar, ya yanke cewa kar ku bauta wa kowa sai shi. Me yake nufi da qada? Wannan ita ce aka samu fassara da malam zai kawo. Yace qala Ibn Abbas: qada amara, cewa Allah ya yi umarni. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Ubangijinka ya umarni. Kaga ya fassara qada da amara. Shi ko Mujahid qala qada wasa, Ubangijinka ya wasiya kar ku bauta wa kowa sai shi. Kaga da a ce Ubangijinka ya umarni, da a ce Ubangijinka ya wasiya, kaga dai abu guda ne. To kaga wannan shine wasu wanda ba sani ba sai ce to an samu saɓani, wane ya fassara kaza, wane ya fassara kaza. Kamar yadda ke zuwa ga tafsirin Ibn al-Jawzi. Malam Ibn al-Jawzi na tafsirin sunan shi Zadul Masir. Shi wannan Zadul Masir yana ƙoƙarin kawo iya saɓani da aka samu na fassara. To da haka tunda yana da interest gurin kawo duk saɓani, sai ya kawo waɗannan matsayin saɓani. Wane ya ce amara, wane ya ce wasa, wane ya ce kaza, amma ne duka irin wannan abu guda ne. To wannan shine nau'i na farko. Shi wannan ba a ko lissafa shi a matsayin saɓani. Sai abu na biyu, ya ce gashi kaza ko wa qala Rabi bin Anas aujaba. Rabi bin Anas ya ce ya wajabta. Kaga da wanda ya ce yayi umarni, da wanda ya ce yayi wasiya, da wanda ya ce ya wajabta, duk abu guda ne. Wa hadhihi tafsiratu ma'anaha wahid, ma'ana ma la duk ma'ana su guda, aw mutaqaribun, ko kuma nasu duka kusa suke. Fala ta'sira li hadha al-ikhtilaf fi ma'na al-aya. Irin wannan saɓani bai da wani tasiri ga ma'anar aya, ba a cewa ma'anar aya ta sauya a bisa ga wannan fasara. Wannan shine na ɗaya, babu saɓani. Sai na biyu shine ikhtilafun fil lafzi wal ma'ana, saɓani ne ga lafazi da ma'anar. Wannan ma'anar shi daban da ya kawo, wannan ma'anar da ya kawo daban. Yace amma wal ayatu tahtamilu al ma'anayn, kuma ita ayar ita kadai tana ɗaukan wannan ma'ana, ta ɗauki wannan ma'ana. Sai ce to shikenan, duk labasa duk ku taho. Kai naka shi ma ya shiga ayar, na wancan shi ma ya shiga ayar, shikenan wala ba su duk ayar ta ƙunshi wannan da wancan, inta a wuce. An gane? Yace fa tuhmalul ayatu alaihi ma, sai a ce ayar duk ta ɗauke su. Wa tufassaru bihi ma, kuma a fassara ayar da waɗannan ma'anoni guda biyu a cikin suna ci. Wa yakunu al-jam'u bayna hadha al-ikhtilaf anna kulla wahidin min al-qawlayn dhukira ala wajhi at-tamsil. Sai a ɗauka kowanne daga cikin wannan ƙauli an ambace shi ne ala fuskar misaltawa. Kawai kuma misali, babban misali ga wannan, inda Allah yake cewa summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan a nashi littafi na usul tafsir.
Yace Allah ya ce muka gadar da littafin ga waɗanda muka zaba cikin bayan. Fa minhum zalimun li nafsi, akwai wanda yake mai zaluntar kansa, akwai wanda yake muqtasidun mai tsakaitawa, akwai wanda yake sabiqun bil khairati mai gaggawa da alkhairi. Sai malamai suka ce wanda ake nufi da zalimun li nafsihi shine mai tauye farilla, wanda wasu abu da aka farillanta masa bai aikatawa, wasu abubuwa da aka haramta masa kuma yana kutsawa, kaga wannan ya zalunci kansa. Shi ko muqtasidun shine wanda ba yabo ba fallasa, shi bai kasa abin da aka wajabta masa ya tsaya daidai su, bai ƙara ko na fula guda ba, abin da aka haramta masa bai kutsa ba. To wannan shine muqtasidun matsakaici. Shi ko sabiqun bil khairati wanda ke gaggawa da alkhairi, yayi abin da yake wajibi kuma ya ci gaba da aikata nafilfili. To kaga wannan shine umumin ma'ana. To sai gurin fassara malamai suka dinga ɗaukan ɓangarori suna fassarawa da su. Sai wasu suka ɗau ɓangaren sallah, suka ce muqtasidun wanda ya tsaya ga salloli biyar ɗin nan bai ƙara ko shafa'i da wutir, iya kassa salloli biyar. Sannan kuma shi ko zalimun li nafsihi wanda salloli biyar ɗin ma ba samu ba. Shi ko sabiqun bil khairati wanda ga salloli biyar ga nafila. Kaga misali ya tafi daidai. Wasu kuma suka ce ana nufin zakka, wanda ke ba da zakka iyakarsa da ya ba da zakka bai sake ba da sadakar ko kwandala har sai shekara ta zago ya sake fitar da zakka. To kaga wanda ya zama muqtasidun. Shi ko zalimun li nafsi wanda ko zakkar ma bai bayar ba, shi ko sabiqun bil khairati bayan ya ba da zakka ya ci gaba da ba da sadakoki. Kaga wannan shi ba misali. To ta ko ina sun yi ta kawo waɗannan misalai. To kaga kowane misali sai a ce ai ayar dama duk suna ciki, duk waɗannan misalai ne, waɗanda suke ba waɗannan ba ma duk za su shiga. To shine mala ya kawo mana nan ya kawo fasara da Allah ya ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina, ka karanta musu labarin wanda muka bai ma ayoyin mu, fansalakha minha sai sabile daga cikin ta. Asalin insilakha fiɗa, ina an fede dabba an sabile fata, to haka ake. Sai Allah ya siffanta fitar shi daga ayoyin Allah kamar dabbar da aka sabile daga cikin fatarta. Yace fansalakha minha fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi, fa kana min al-gawina, sai ya zamanto daga cikin batattu. Allah ya ce walau shi ina la rafa'nahu biha, da mun so da mun ɗaukake shi da ayoyin, walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ya karkata zuwa ƙasa, wattaba hawahu, kuma ya bi san zuciyarsa. Anan ya ce wane ne allazi atainahu ayatina? An gane ko? Sannan muhallin shahid irin wannan na daga cikin fasara da malamai suke cewa bai da wani tasiri. Idan ka san wane ne bai ƙararka da komai, bai ragarka da komai. Iyaka dai darasin da ke ciki shine muhallin shahid, ba sanin wane ne ba, darasin. Ga ɗauki darasi a ciki wanda aka ba shi ayoyin Allah yake aiki da su ya karkata zuwa ga san zuciyarsa, ga yadda al'amarin sai har ya kai ga Allah ke kamanta shi da kare. Allah ce fa mathaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruk. To a gurin fasarar wane ne? Shine qala ibn mas'ud huwa rajulun min bani isra'il, ya ce wani mutum ne daga cikin mutanen bani isra'ila. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu wa annahu rajulun min ahli al-yaman. Daga ibn Abbas ya ce wani mutum ne daga cikin mutanen Yaman. Wa qila rajulun min ahli al-balqa, wasu kuma suka ce wani mutum ne daga cikin ahli al-balqa. Kaga koma dai wane ne, darasi ya fito. Kuma aya tana iya ɗaukan shi ɗin ne, tana iya ɗaukan wannan, tana iya ɗaukan wancan, tunda misali ta baya. To wannan shine misalin fassara wanda ma'ana ta bambanta, domin wanda ya ce rajulun min bani Isra'il kaga ya ci karo da wanda ya ce rajulun min al-yaman. To amma da ba matsala, ayar tana iya ɗauka tunda makasudi darasin da ayar take bayarwa. Ya ce wal jam'u baina hadhihi al-aqwali, jam'i tsakanin waɗannan su ne yuhmal alaiha, haka ne ko? Yuhmalu alaiha kilayhima, a ɗauka duk suna ciki, li'annaha tahtamiluhuma, saboda duk tana ɗaukar su min gairi tadadin, ba tare da cin karo ba. A cewa idan an ce wannan ne to an samu saɓani, ko idan an ce wancan ne to an samu saɓani, babu. Kamar misali zan baku misali da Allah yake cewa wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. An rawaito daga cikin sabon saukar ayar kauli ne, kuma dukkan su masu cin karo da juna, kuma ba irin wannan ba, domin wannan kaga ana ya ɗauka ce duk su ne ba matsala. To amma su waɗancan sababin nuzul in ka ce wannan ne to bai yiwa ya zama wannan, idan ka ce wannan ne bai yiwa ya zama wannan. Suka ce ɗaya daga ciki cewa wasu Ƙuraishawa mushrikai suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu labari game da rai. Sai Allah ya ce qul ruhu min amri rabbi. A wata ruwaya kuma aka ce mata Yahudawa ne suka tambayi manzon Allah, Sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah ya zo wucewa, sai suka yi shawara su ya su ku kawo ku tuno wani abu da za mu tambayi wannan bawan Allah, gashi nan zuwa, ku yi maza. Sai suka ce ku tambaye shi anin ruhu, game da rai. Sai suka tambaye shi game da rai, sai Allah ya saukar da kulin ruhu min amri rabbi. To kaga wasu sun ce Bani Isra'ila ne, Yahudawa suka tambaya, wasu sun ce Qurayshawa ne. To kaga nan an ci karo. Sannan kuma cin karon bai yiwa ce to ai shi kenan ɗauka duka ɗaya suke, saboda abin da hakan ke haifarwa. Idan an ce Qurayshawa ne suka yi tambaya, to ayar Makkiya ce, saboda a Makka nan ake da mushrikai Qurayshawa. Idan an ce Yahudawa ne suka yi tambayar, to ayar madaniya ce. Kaga kenan dole sai an tantance. Da haka wanda suka ce wannan ga abu ma'anarsa, wanda suka ce wannan ga ma'anarsa, to dole sai a tsaye. To wancan kaga ba ɗaya ba ne, shi wannan tana iya ɗaukan kowanne. Ya ce wa misalun akhar, inda Allah ke cewa wa ka'san dihaqa, da kofuna cikakku. Me ake nufi da dihaqa? Qala Ibn Abbas dihaqan mamlu'a, cikakku. Wa qala Mujahid mutatabi'a, Mujahid ya ce a masu bibiyan juna. Wa qala Ikrima safiya, Ikrima ya ce kofuna da suke garau. Kaga da sun bambanta. Wannan ya ce cikakku, ma'ana kowane kofi a cike yake. Wannan ya ce kuma suna bibiyar juna, an kana shanye wannan sai ga wannan, kana shanye wannan sai ga wannan. Wannan kuma ya ce a garau suke, zaka gansu garau, ba wani abun gurɓacewa saboda kyau. Kaga kowanne ma'anarsa daban, amma kuma kaga duk tana iya ɗauka. Ana cewa duk siffan kofunan ne, kofunan za a kawo yan aljanna su a cike, sannan za a kawo masa suna bibiyar juna, da ka shanye wannan ga wani da jira, sannan kuma za ka gansu garau. Kaga duk aya ta ɗauke su gaba ɗaya. Ya ce to wannan shine wala munafata baina hadhihi al-aqwal, wal ayatu tahtamiluha, aya tana ɗaukan su duka duka, fatuhmal alaiha jami'an wa yakunu kullu qawlin li naw'in min al-ma'na, kowane qawli na nau'i ne daga cikin ma'anonin da ke cikin haka. Sai ismu salis, ɓangare na uku, shine iktilaful lafzi wal ma'ana, inda aka samu sabanin lafazi da ma'ana. Wannan nan dole a rinjaya, wannan sun ce kaza, waɗannan sun ce kaza. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Salatul wusta, asali kalmar wusta me ake ne? Wasu ka ce matsakaiciya, domin abin da yake matsakaici na tsakiya shine al-awsat, in namiji ne, ta mace ce wusta. Da haka da ma'ana ku kiyaye da salloli duka, musamman ma matsakaiciyar sallah. Wacce ce sallah matsakaiciya? Wasu kuma suka ce a wusda ana nufin mafi alkhairi, saboda ana cewa wasaɗan mafi alkhairi, kamar yadda Allah ya ce ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Kaga al'ummar nan ba ita bace tsakiyar al'ummomi, ita ce ƙarshen al'ummomi. Me ake nufi da zamanto wata wasaɗan? Mafi alkhairi. Don haka abin da yake mafi alkhairi ana cewa da shi wasaɗan. To da haka tun daga nan, bisa ga sabanin lugha, sai wasu malamai suka ce wasaɗan sallah matsakaiciya, wasu kuma suka ce sallah mabibiciya. To koma dai wanne ne ake nufi? Wace sallah ce ta kamaimai ake nufi da salatul wusta? Sai malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce salatul wusta sallar azhar, wasu suka ce la'asar, wasu suka ce magariba, wasu suka ce isha, wasu suka ce asuba. Babu wata sallah ta salawatul kamsa face sai da wasu suka ce ita ce salatul wusta. Haka an samu saɓani. To irin wannan shine saɓani da ya zama wurin jayar. To kaga dole sai an rinjayar da wani dalili daga waje, an gane, sai a duba to wani dalili ne ya rinjayar. Sai aka zakulo aka samu wani dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Ahzab ya ce Allah ya cika cikunkunan waɗannan kafirai da kaburburansu, Allah ya cika musu su da wuta, sun shagaltar da mu daga salatul wusda, salatul asri. Kaga annabi yayi nassi salatul asri. To kaga an samu dalili khalis sai aka rinjaya ta wancan, amma bisa ga maganganun kaga sun sha bamban, kuma inda bai yiwuwa a ce aya ta ɗauke su, ba cewa to aya tana ɗauka duka, kowace a ce ita ce salatul wusda, kaga bai yiwuwa, tunda salatul wusda guda ɗaya ce daga cikin su. Yace to ga wani misali da malai baya ka mana. Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama, ka ce kawai abin da aka haramta muku shine mushe, waddama da jini, wa lahmal khinziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairi Allah, da abin da aka ambaci wani Allah a gurin yanka shi, shine uhilla, daga murya. Sun ce da ana daga murya gurin yanka, daga ba ko da ba daga murya ba, an ce ne uhilla, duk abin da ka ambata gurin yanka shine uhilla bihi. To da abin da aka ambaci sunan wani Allah gurin yanka shi, sai Allah ya ce fa man turra ghaira baghin, duk wanda ya shiga larura, ba baghin ba, An gane? Kuma ba adin ba. Baghin ismul fa'il ne, yana zuwa da ma'anar mai zalunci, albaghi zalunci. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, da zalunci. An gane ko? Wa yabghuna fil ardi bighayri al haqqi, kaga zalunci. Haka nan baghin yana zuwa bi ma'ana talab, baga yabghi yana bida. An gane ko? Yabghi da yabtaghi kaga duk ma'anarsa guda. Tabtaghi mardata azwaji, kaga na nema. To shin ismul fa'il ɗin nan baghi zuwa fita daga shugaba, daga yi wa shugaba biyayya, ya ci gaba da yi wa mutane ta'addanci ba, to ba wannan ba. Haka nan wala adin, kuma ba adin gairi karin da wala asin bi safari, ba kuma mai ta'addanci ba. Kaga wanda ya fita dan saban Allah, kaga ya zama dan ta'adda. Da haka kenan wanda ya fita dan yi saban Allah, ya yi tafiya dan ya tafi yi zina, ko dan ya tafi yi caca, ko dan ya tafi yi ta'addanci ya kashe mutane ba bisa haƙi ba. To irin wannan suka ce to wannan shi ba a ba shi damar ya ci mushe ba. Kaga kenan an samu fassara biyu. Wanne ake nufi? Yace wal arjahul awwal, mala ya ce mafi rinjaye shine na farko, cewa gaira bagin ba mai neman mushen ba kafin larura ta kai ta kai ta kama shi, ba kuma wanda yake mai wuce iyaka da cin fiye da abin da yake buƙata ba. Yace wa li anna al maqsud, haka ne ko? Li annahu la dalila fil ayati ala Thani, shi na biyun babu wani dalili akan haka, cewa ana nufin khuruji anil Imam, duk da cewa yana da nashi dalilin gefe, amma ba wannan aya ce ayarsa ba. Yace wali annal maqsud bi hilli ma dhukira daf'u darura, saboda abin da ake nufi ga wannan kauda larura. Kaga kauda larura wani abu ne daban. Larura ga mutumin da ya kai larura mai ci abu zai mutu, kaga ana buƙatar ceton rai, ba ana buƙatar a gano cewa to ya fita ta'addanci ne ko bai fita ta'addanci ba ko kaza, a'a, a samu rayuwar sannan daga baya kuma a hukunta shi akan laifinsa. To da haka kenan kaga wannan shine sai a ce li annal maqsuda bi halli ma dhukira daf'u darura wa hiya waqi'atun halal khuruj ala al Imam. Ko da ya fita dan ta'addanci ne, dan tawaye, in larura ta kai masa, abin da ake buƙata ka tsare rayuwa. To kaga wannan koda ta kai dan ta'addanci dan tawaye, to ana buƙatar ka samu abin da zai tsare maka rayuwarka, sannan daga baya kuma wancan a maka hukuncin sa daban. Wa fi hali safar al-muharram, shi ma tunda maqsudi a tsare wannan. Bari mu zo tarjamatul Qur'an sai mu tsaya. Wa misalun akhar, ga wani misali da Allah ya ce wa in dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah. Allah ya ce idan kuka sake su, lamiri yana koma ga matan da kuka aura. Idan kuka saki matan da kuka aura min qabli an tamassuhunna, tun gabanin ku take su, shi ma wannan tamassuhunna ana nufin saduwa, ba ana nufin ku taba su da hannu ba. An fahimta ko? Idan mutum ya saki mata da bai take ta ba, wa qad faradtum lahunna farida, kuma alhalin kun riga kun yanke mata sadaki. Idan da ba ku yanke mata sadaki ba ta da komai na sadaki. Shine Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Sai Allah ya ce famatti'uhunna, ku ba su mut'a ihsani na kyautatawa an saki mata. Amma wannan wace ka riga ka yanke zan baki sadaki 100,000, aka daura aure akan ka ce zaka bata sadaki 100,000, ana daura aure kafin ka sadu da ita sai ka sake ta. Allah ya ce to wannan matar abin da ta cancanta shine nisfu ma faratu, rabin abin nan da kuka yanke to za ku bata. Ka ce 100,000 za ka bata, to tunda ka sake ta gabanin ka sadu da ita, to ta cancanci ka bata rabin 100,000, 50,000. Allah ya ce illa sai dai fa an yi afuna, sai dai idan su matan da kansu suka yafe mu, suka ce to shikenan mun yafe 50 nan. Wata ta tausaya maka ta ga aure ta ba wani abu da ya gudana kuma ka ce ka sake, to ce kai ta tausaya maka. Wata kuma saboda takaici ka aure ta kuma ba ai komai ba ka ce ka sake ta, to 50,000 din ba ana so ta fi karki abinka. Kaga wannan shi ba da kansu suka ce ba sa so, to shine illa an yi abu ɗaya kenan. Aw afuwan ladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko wanda kullin aure shine uqdatun nikah yake hannunsa. Waye wanda kullin aure yake hannunsa? Nan akai saɓani. Wasu malamai suka ce miji shine kullin aure yake hannunsa. Ya kullin aure ke hannunsa saboda aure na shi zai ce a daura aure, in bai zo ya ce a nema a daura aure ba za a daura ba. Sannan kuma a daura aure shi ke da sararin ya ce ya saki mata. Kaga kenan kullin aure na hannunsa.
To mun je kullun aure na hannunsa. Me ake nufi da shi kuma ya afuwa? An ce sai dai in matar ta yafe 50 ɗinta. Shi kuma mene na shi yafiya? Aka ce shi ko tashi yafiya, ya ce a'a, 50 aka ce in baki, amma ni na yafe, ka zan cika ta miki 100n ga suna baki. Kaga tashi yafiya ke. An gane wannan gefe ko? Wasu kuma suka ce allazi bi yadihi uqdatun nikah shine wali, shi waliyin matan nan, ubanta ne ko ɗanta ne ko baffanta ne ko wane ne. Aka ce to fa abin da ke faruwa, an wane ya aure ta kuma ya sake ta kafin ya sadu da ita, kuma abin da shari'a ta ce tunda ya riga ya yanke sadaki zai bata 100,000, da haka yanzu ta cancanci 50,000, 50,000 zai kawo. Ko yanzu ya ce to ai ga abin da ya gudana kuma shari'a ya tambayi malamai an ce zai kawo rabi, da haka ga rabin nan ya kawo. Ya ce a'a, ba masu tafi da 50,000. Kaga ya zama awai afuwar lazi bi yadihi uqdata. Wasu suka ce uba shi wannan waliyin shine allazi bi yadihi uqdatun nikah, wasu kuma suka ce miji. Kaga an samu saɓani, to wanne ne za a rinjaya? Shine abin da malam zai kawo. Yace qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib Allah ya daɗe shi, ya ce allazi bi yadihi uqdatun nikahi huwa az-zawj. Yace miji shine allazi bi yadihi uqdatun nikah. An gane afuwarsa, ya ce ya cika ta ya bar ɗarin bai buƙata ba, sai ya cire rabi ya bata rabi ba. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce allazi bi yadihi uqdatun nikahi huwa al-waliy, shine wali. Kaga an samu kauli kuma duka daga magabata. Warrajihul awwal, malam Ibn Usaymin ya ce amma wanda ya farin jaye shine al-awwal. Wannan ne al-awwal? Az-zawj. Yace saboda me? Li dalalatil ma'ana alaihi, saboda ma'anar tana da nuni gare shi. Wa li'annahu qad ruwiya fihi hadithun an annabi sallallahu alaihi, saboda an rawaito hadisi an annabi sallallahu alaihi. Kaga har yanzu dai malam bai fitar da mu karara daga zuwa an rawaito menene ingancin hadisi nan gizo ke saka. An gane ko? To da haka duk irin wannan yana buƙatar a tafi a yi aya. An nuna mu lokaci yayi, abin da ya saura mana shine tarjama. Muna da tarjama ta Alqur'ani, yayi ko bai halatta a yi tarjama ba? Malam ya nuna mana ya halatta a yi tarjama Qur'ani, amma abin da za ka yi la'akari da shi shine ƙwarewa ga harussa biyu, ƙwarewa ga harshen Larabci da ƙwarewa da harshen da za ka fassara Qur'ani zuwa gare shi, sannan kuma ka yi amfani da irin usulubin da ake amfani da shi a wannan yare. Sannan bayan nan ya kawo mana waɗanda suka shahara daga tafsiri tun daga kan sahabbai zuwa kan tabi'ai, duk ga sanan za mu ga ya kawo su. Idan muka bibiyi wannan har ƙarshe za mu ga ya kawo mana su wanda suka shahara daga tabi'ai da sahabbai da tabi'ai. Sai abin da ya cika ta mana da shi shine al-muhkam wal mutashabih. To haka insha Allah aka samu wani lokaci na musamman, musamman wannan babi yana da muhimmanci, musamman yake nufi da muhkamul Qur'an da mutashabihul Qur'an. Alhamdulillah, shi ma kullu al-kifaya, kuma na godiya da aka bani wannan dama, da fatan abin da na faɗa daidai fa minallahi, kuma muna yi wa Allah godiya cikin duk inda muka yi muwafaka. Din da aka yi kuskure kuma min niwa min shaitan, na roƙon Allah ya gami da ne kuskure ko zalla ko talalabiya da sauransu. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji, kuma Allah ya isar da mu wannan wata na Ramadan da ke tafa lafiya. Allah ta'ala ya ba mu dama mu yi nishaɗi, a yi ibada cikin nishaɗi. Allah ya amintar da mu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ɗauke mana ɗarɗar da tashi hankali, Allah ya amintar da mu a garuruwanmu da gidajenmu da gonakinmu da kasuwanninmu da hanyoyinmu da ko'ina. Muna roƙon Allah ya ba mu aminci. Wannan ƙungiyar mai albarka, na roƙon Allah ta'ala ya ƙara mata albarka, Allah ya taimaki shugabanninta, Allah ya taimaki yan agajinta, Allah ya taimaki duk masu ba da gudunmawa wurin yaɗa addinin musulunci da tabbatar da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam da kawar da bidiyoyi da aka laƙa mata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.